Yau dai ranar farin ciki ne, mutane nan an sake su, inda kaman kun je kun kalli fuskansu, radda ake sauka da su a mota, duk adam, ɗan adam mai tunani, mai zuciya, duk sai ka karyata. A cikin motar da aka saukar nan, an saukar da jarirai guda biyu wanda suka haifu ran da aka kawo su ɗin. Ko goge jini da wasu a jikinsu ma ba dressing ba. Aka karɓi, muka saukar da su a motar nan. Jini haifuwa da wasu har yanzu a jikin jarirai nan, aka karɓe su. Ka kalli fuskan mutane nan, ka san cewa sun ɗana azaba. Allah Ubangiji dai ya sa su, ya ba su ƙarfin jimriya. So muna kuka ne bayan wayannan mutum sun dawo, muna kuka ga gwamnati, idan mutanen za su ci gaba su samu walwala, a ba su abin da za su yi walwala da shi. Saboda haka muna kira ga Borno State Government, yayin da wayannan mutane za su koma, da Allah a fitar da su cikin wani hali ta yadda za su ji daɗin rayuwa. Daɗin rayuwa shine wayannan da aka sake su ɗin nan da wanda suke gida, bukatan su noma ne da kayayyakin noma. Muna roƙon gwamnati da ta sake musu duk ta wani, ko ta wani hali, wato kayayyakin da zai taimaka musu ta wajen noma. Kuma muna roƙon gwamnati gidajen da Boko Haram suka ƙoƙona gaba ɗaya, da ta yi gaggawa ya gwamnati ta sake rebuilding wannan wurare nan. Amma babban muhimmin abin kuma shine hanya. Yawancin Boko Haram suna samun galaba akan sojoji saboda rashin hanya. Inda gari da ba kwalta sukan binne bom, amma gari da kai kwalta sai sun fasa bom, sun fasa kwalta. Saboda haka yana ba su wahala, ba su su binne bom. Saboda haka muna roƙon state government, wannan hanyar da ya tashi tsakanin Pulka da zuwa Ngoshe din, inda za ko kwalta na abu na ta yadda dai ba za su samu su gina bom ba, a binne bom ba, da Allah da taimaka. Kuma mu mutane al'umman Ngoshe da stakeholders su Ngoshe, muna gode ma duk mutanen da suka sa iya taimakonsu cikin fitar da wannan mutane, mun gode muku. Na biyu, akwai wasu abubuwan da suka tashi daga baya bayan da wayannan mutane aka sake su. Akwai wani wanda ya fita ya yi video, ƙarara ya fita ya gaya ma duniya kan cewa mutanen Ngoshen da aka sake nan ba yadda aka sake su ɗin ne ya kasance ba. Shi ne ya yi iya ƙoƙarinsa, ya sa hannu, ya facilitate fitar da wani mutane nan. Ya ce ba federal government na Najeriya ba ne, ba Borno State government ba ne, ba senator sai ba kowa ba ne, shi ne ya fitar da wani mutane. To, an karanta a social media. To, mu da muka ji wannan, sai muka ce, to, waye wannan mutum? Ai, mun sha gwagwarmaya wannan abin kusan wata 2 yanzu. Ba mu taɓa ji sunan shi ba. Bai taɓa zuwa a community, a ina mutanen Ngoshe da suke Pulka. Gani suna na Kaigama, gashi ina taimaka muku ta fitar da mutanenku. Ba mu taɓa jin su ba. Mu kanmu stakeholders da Ngoshe, yau ba za a taɓa yi sati da mu tafi Pulkan nan ba. Mu zauna da mutane mu. Ba mu taɓa ji maganarsa ba. Ba mu taɓa ji ko zancensa ba, ko tarihinsa, ko tatsuniya ma mu taɓa ji ba. A yau da Allah ya taimake mu, mutanen sun fita. Federal government ta taimake mu, state government ta taimake mu, shugabanninmu na senators, House of Representatives sun taimake mu, mutane, sojojinmu sun taimake mu, sun fitar mana da mutane mu. Yau ya fita mana kan cewa ba wayannan mutane ni ne na fitar da su. To muna cewa kan cewa wannan makaryaci ne, ba mu san shi ba, ba shi ba ne ya fitar da mutane mu. Saboda haka muna son mutane su yi disregarding wannan mutum da abin da ya zo da shi akan cewa shi ya fitar da mutane. Shi ya sa muka ce mu gaya ma duniya ba shi ba ne. Kuma ko yau ya sake fitar da social media, ba shi ba ne. Shi baki ne, shi fari ne, shi gajeren, shi dogo ne, ba mu san shi ba. Shi aljani ne, shi tsuntsu ne, shi kwado ne, ba mu san shi ba. Saboda haka wannan ba mun yi disclaiming shi ba shi ba ne. Shi ya sa muka karyata ma duniya kan cewa ba mu san shi ba. Ba baya da hannu a cikin wannan. Assalamu alaikum.